Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku yadda ake yin migrating ɗin Pi coins zuwa mainnet. Kamar yadda mutane suka sani, idan kana da wannan coins ɗinka yana cikin mainnet, to shine mainnet wallet, shine wanda za ka iya transfer ɗinsa, wato za ka iya siyayya da shi, za ka iya komai da shi, wanda shine in dai ya zo ma cikin wannan wallet, to ya zama kamar yana cikin aljihunka ne. Dama a wallet ana nufin kamar wallet ce ta aljihu wacce ake sawa. Idan kana da kuɗi a cikin wallet ɗinka, to kamar kana da kuɗi ne a cikin aljihunka. So za ku ga mutane wasu suna ta yin mining, suna ta yin mining, ga balance ɗinsu nan da yawa, amma kuma za ka ga in suka shiga mainnet ɗinsu za su ga ba komai a ciki. So dole sai mutum ya yi migrating ɗinsa, wato ya yi transfer ɗin wani daga ciki, sabida ba a migrating ɗin duka. Idan kana da Pi kamar guda 2,000, 3,000 waɗanda suke da shi da yawa, ko ma dai guda nawa ne da kai, to a cikinsu za ka gutsuri wani sai ka kai shi cikin mainnet. To wannan na cikin mainnet ɗin da ka kai shine wanda za ka gan shi a cikin normal wallet, wanda za ka iya transfer ɗinsa, za ka iya receiving kuma za ka iya transfer. So shine muka ce bari mu nuna wa mutane da yawa, saboda wasu har yanzu ba su gane yadda ake mayar da shi cikin mainnet ɗin ba, domin su ma su shiga cikin wannan hada-hada da za a fara yi, ko in ce hada-hada da aka fara yi. Tunda yanzu na san an yi nisa ana ta cinikayya da shi Pi. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan mutum ya shigo kamar nan, kamar yadda kuke gani nan dai, kowa ya riga ya san ita ce fuska ta ainihi ta ci wannan Pi. So akwai gurare da mutum zai iya shiga. Mutum zai iya shiga ta nan gurin da aka rubuta wannan 'yan ɗigo-ɗigon na ƙasa, sannan mutum zai iya shiga ta nan gurin na ƙasa da aka rubuta mainnet info ɗin nan. So bari mu shiga na shortcut ɗin na nan ƙasa inda aka rubuta mainnet info ɗin nan, saboda zai fi mana sauƙi. So gashi nan na taɓa, ya kawo min nan balance dashboard, wanda in kuka kula za ku ga ga unverified balance ɗina nan, shine wanda yake yellow, sannan kuma shi wannan pink ɗin shi kuma transferable balance to mainnet. So wannan mai yawan da kuke gani, bari na nuna muku ku gani. So wannan mai yawan da kuke gani, kun gan shi nan, shine wanda zan iya transfer ɗinsa zuwa mainnet ɗina. Shi kuma wannan ɗan kaɗan ɗin, wanda shine wanda unverified balance ne, ba zan iya transfer ɗinsa ba. So sai kuma na ƙashe migrate to mainnet, wanda gashi nan bani da shi. Da shi ma ina da shi, za ku ga ya fito a haka idan a misali na yi migrating ɗin wani. So gashi nan ban yi migrating ɗin kowanne ba. Idan ina so zan shiga cikin ainihi na dudduba yawansu. So kowanne in kuka kula za ku ga ga arrow nan, nan ma ga arrow nan, nan ma ga arrow nan. So a misali in na taɓa nan, za ku kun gan shi nan, gashi nan approximate account one account 5.1.5104 shine wannan. This is the estimated bonus and you have mine, thank you to waye da waye, na referral ne da waye da waye. So da yake wannan account ɗin ba referral da yawa, shi sa kuka ga ba shi da kuɗi da yawa. So wannan shine unverified ɗin. Shi kuma wannan transferable balance to mainnet ɗin nan, kun gan shi nan, shine 1OH, shine abin da zan iya yin transfer ɗinsa zuwa mainnet. So yanzu abin da zan nuna muku kenan, yadda mutum zai yi transfer ɗin coins ɗinsa zuwa mainnet. So shi ma gashi nan bayaninsa dai kamar yadda kuka sani, sai mutum ya yi KYC, mutum ya yi waye, ya yi waye, sannan zai iya transfer ɗinsa. Sai kuma wannan migrated, shi kuma wanda an riga an yi migrating ne. So tunda ban yi migrating ɗin ba, kun ga gashi nan, kun gan shi nan, gashi nan zero ne, kun gani. Yanzu da za mu shiga ma gurin migrating ɗin za ku gani. A da za mu shiga mainnet ɗin, duk da dai za ma mu shiga, za ku ga in muka shiga mainnet ɗin za ku ga gashi nan 0 0 ne. So da farko idan mutum ya shigo nan ɗin, kamar yadda kuka gani, gashi nan mun shigo, kawai sai mutum ya yayyo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta mainnet checklist nan gurin kenan. Wannan na farkon gashi nan an rubuta mainnet checklist, to nan mutum zai danna. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, in mutum ya taɓa zai kawo shi nan, gashi nan mainnet transfer wannan essential, wato please follow this step to prepare for the transfer of your Pi Miracle balance to the mainnet. So gashi nan sai suka ce mutum ya tsaya ya kula sosai, waɗannan su ne step step ɗin da mutum zai bi Ya yi transfer ɗin Pi ɗinsa zuwa mainnet, wanda shine zai iya amfani da shi. So da fari ga number one nan, wato download Pi Browser. So sai mutum ya tabbata ya yi downloading ɗin Pi Browser. So idan ma mutum bai yi downloading ɗin Pi Browser ba, sai ya je downloading, saboda sai kana da ita, tunda mainnet ɗin ma a cikin ta yake. To sai kana da ita sannan za ka shiga ka yi transfer ɗin Pi ɗinka zuwa mainnet. Sai kuma abu na biyu wanda aka ce create a Pi wallet. Sai mutum ya yi creating ɗin wallet. So za ka shiga ka yi creating ɗin wallet, wacce wannan wallet ɗin da ka yi creating ita ce ta mainnet ɗin, wadda a ita za ka tura coins ɗin naka, wanda za ka iya receiving, za ka iya sending, za ka iya duk wani abu da shi. So wannan na biyu kenan. So za ku ga mutum za yi, in ka yi sa kai ticking. A misali, tunda ni na riga na yi creating, kawai sai na taɓa nan gurin. So gashi nan, sign to Pi Browser. So bari na shiga na shi signing a cikin Pi Browser, wanda in ka taɓa, in dai kana da ita akan wayarka, to direct za ta wannan. So kun gani, gashi nan direct za ku ga Pi Browser ɗin ta fito. So direct zai tafi ya buɗe min da Pi Browser. Gashi nan yana buɗewa. Network ɗin ne in bai da ƙarfi za ku ga tana ɗan yin loading, ko da yake komai ma idan ba network sosai za ku ga loading yake yi. So kun ga gashi nan, ga wannan ɗina nan, wannan ita ce Pi Browser wacce za ku ga ga abubuwan da suke a ciki, wanda ita ma insha Allahu za mu yi wa mutane bidiyo yanda mutum zai yi amfani da ita Pi Browser ɗin. So bari mu koma ainihin nan mu gani. So gashi nan. Yawwa, gashi nan kun ga na riga da na shiga na taɓa main browser, da na shiga wajen browser ɗin, kun ga ya yi connecting da browser ɗin. Gashi nan ya yi min ticking. Kun ga ya yi ticking wannan, kun ga nan gurin gashi nan ya yi ticking saboda na yi connecting da browser. So da na yi connecting da browser, tunda ina da wallet ɗin, shi ma ya yi detecting, gashi nan ya riga ya yi ticking. So kun ga abu biyu ya yi ticking. Sai kuma nan inda aka ce confirm your wallet, confirm your Pi wallet. To sai na yi confirming na shi Pi wallet ɗin, kun ga shine bai yi ticking ba. To yanzu zan taɓa nan gurin da aka rubuta confirm your wallet. So a nan gurin shine inda zan je na kwafo recovery phrase ɗina, wanda kowa ya san recovery phrase, wato waɗannan word ɗin, wasu kalmomi da mutum zai shiga ya buɗe wallet ɗinsa. So su yanzu zan je na kwafo. Kun ga sun bani example, ga example ɗinsu nan. So wannan shine example. To yanzu in na je na kwafo su, kawai sai na yi pasting ɗinsu a nan, ko kuma na je na rubuto su na sa. In na sa, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta confirm your wallet. So yanzu bari na je na kwafo su na sa. In na sa, kawai sai na taɓa confirm your wallet, sai ya wuce min. Yawwa, gashi nan na je na kwafo na sa, ya yi min confirming. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kun ga shi ma ya yi ticking. Kun gani, confirm your wallet, gashi nan ya yi ticking saboda na je na kwafo recovery phrase ɗina na sa. So gashi nan shi ma ya yi ticking. Sai kuma aka ce commit to lock up configuration. So shi ma gashi nan na riga na yi, ya yi ticking. So sai kuma submit your KYC. So idan mutum ya san bai yi KYC ba, ba zai iya wannan migrating ɗin ba, ba zai iya mayar da Pi coin ɗinsa ba zuwa cikin mainnet. So gashi nan ni na riga na yi KYC, wanda shi ma na yi wa mutane bidiyo. Duk wanda bai iya KYC ba ko kuma bai san yadda ake KYC ɗin ba, in ya shiga bidiyo ɗinmu insha Allahu zai ga na wanda ake KYC, sai ya shiga ya KYC, saboda sai mutum ya yi KYC sannan zai iya wannan transfer to mainnet ɗin. So gashi nan shi ma za ku ga ya yi ticking. Sai kuma wait for KYC result. So ba a ranar da kai KYC za su yi ma wannan ba, za su yi receive, zai zama complete ba. Dole in kai KYC sai ka jira wani kwana 2, kwana 3, ya danganta dai da yadda suka yi review. In suka yi review, za su gaya ma KYC ɗinka yayi, za su yi ma congratulation. So kun gani shi ma wannan sun riga sun samu. So yanzu gashi nan. To sai abu na ƙarshe wanda aka ce migrate to mainnet, wanda yanzu shi zan taɓa yanzu. Kun ga shine bai yi ticking ba, gashi nan za ku ga bai ticking ba. To sai na taɓa nan gurin da cikin nan gurin da aka rubuta migrate to mainnet. To gashi nan na taɓa, gashi nan yana tafiya kamar yadda kuke gani. So idan ka shiga ya kawo ka nan gurin, shine kamar gashi nan Pi Network acknowledgement to receive Pi tokens. So wanda acknowledgement ne Gashi nan rubutun yana da yawa sosai. Ko kuma mutum ya fara karanta wannan na farkon da aka rubuta, "For the network legal compliance, you need to accept this acknowledgement to receive Pi tokens before you can migrate to the mainnet." So waɗannan sai mutum ya shigo nan ya karanta, wato kamar legal policy ne nasu, sai mutum ya yi accepting. In ka yi accepting shikenan, in kuma baka yi accepting ba, so ba za ka yi migrating ɗin ba. To gashi nan na taɓa nan gurin da aka rubuta accept, sai kuma na sa inda aka rubuta sign in ɗin nan. So kun gani, gashi nan sai na ƙara kwafo wallet ɗina da nake so na sa. So yanzu zan ƙara kwafo wannan wallet address ɗin, sai na sa shi a cikin nan, wanda shine zan yi unlocking. Gashi nan sun bani hint wanda ake sawa kamar yadda dai na sa ɗazu. To yanzu bari na ƙara kwafowa na je na sa. In na sa, sai na taɓa nan gurin da aka rubuta sign in ɗin nan. Yauwa, gashi nan sun ce min "You are all set." So na riga na gama komai, na sa recovery phrase ɗina, na yi connecting da wallet ɗina. So sun ƙara kawo ni nan gurin, shi ma mutum zai iya tsayawa ya karanta. Gashi nan, "Congratulations, you have received your wannan agreement to receive tokens. You need to have been added to the automatic migration queue." So yanzu queue ma zan bi kamar yadda kuka gani. Ba wai yanzun nan za su sa min a yadda suka faɗa ba, yanzu yanzun nan za su yi min migrating ɗin coins ɗin nawa ba, sai zuwa wani lokaci, saboda akwai layi, sai an yi wa wasu waɗanda suka riga ni submitting. So dai gashi nan na taɓa understand. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ƙara kawo ni nan gurin, wanda shine ina jin wannan ɗina na ƙarshe. So yanzu gashi nan, the wallet address used to sign, ga wallet address ɗina nan, sannan ga wannan digital signature ɗina nan. So kawai yanzu sai na taɓa nan back. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na riga na yi migrating ɗin. Shi ma za ku ga gashi nan, kun ga da nan shi ma bai yi ticking ba. So gashi nan yanzu ya yi ticking. Kun ga gashi nan na yi migrating. So yanzu abin da ya rage min kawai jira zan yi. Sai kuma wannan na ƙarshe, "Invite your team to complete KYC." Idan akwai wanda bai KYC ba a cikin team ɗinka, shi ma sai ka shiga, sai ka inviting ɗinsu, sai su ƙarasa su yi KYC. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, na riga na cike komai. Yanzu kawai abin da zan jira, zan jira za su samu wannan ɗina a cikin mainnet. So yanzu bari mu browsing mu koma cikin Pi ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, bari mu shiga cikin Pi wallet. So gashi nan na shigo cikin browser, Pi browser, na shiga Pi wallet wanda ita ce mainnet ɗin nawa. So gashi nan a nan zan ƙara sa wannan recovery phrase ɗin nan, sai na unlocking ɗin wallet ɗina, ko kuma na shiga da fingerprint tunda na yi setting na fingerprint. To yanzu bari na taɓa nan gurin unlock with fingerprint. Kawai sai na unlocking da fingerprints kamar yadda kuke gani, ba sai na kwafo wannan code ɗin na ƙara sawa ba a nan gurin, tunda sun ba da option na fingerprint. So gashi nan na buɗe main wallet ɗina. So kun ga ga ainihin wallet ɗin, kun ga ga coins ɗin da yake, gashi nan 00 ne, daman na gaya muku. So yanzu na riga na yi transfer. So amma ba instant za su saka min ba, yanzu sai na jira insha Allahu nan da kwana 5 haka, ko kuma ƙasa da haka, ko kuma sama da haka. So ya danganta dai da yadda layi ya zo kaina. So abin dai suna bin sa ne daki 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 daki, saboda akwai mutane da yawa, sannan kuma suna so su bi abin tsari, shi isa kuka ga ba sa yin abu lokaci guda. So wannan shine yadda mutum zai transfer ɗin wannan Pi ɗinsa zuwa mainnet. So yanzu kun ga mainnet ɗina gashi nan 00. To insha Allah duk lokacin da suka sako shi, zan ƙara yi muku bidiyo na nuna muku, saboda ba yanzu za su sako shi ba. Amma yanzu na riga na gama komai. Yanzu time to time ina dubawa kawai, wata ran zan zo na ga mainnet ɗina, na ga balance ɗina ya wannan. So idan balance ɗina ya sauka a nan, duk ko Pi nawa ne ya sauka a nan, to shine wanda zan iya wannan ɗinsa, zan iya receiving ɗin wani a nan, zan iya sending. Sannan nan ga settings, sannan ga history, ga history nan na transfer inda na yi wani transaction. So duk a nan zan ga komai da komai. Yanzu duk wanda yake da coins a cikin wannan mainnet ɗin, to shine zai iya wannan transfer ɗinsa, zai iya siyarwa, zai iya siya. So sai kuma nan ga guri nan, option a wajen mainnet ɗin nan, shi kuma akwai inda mutum zai ga akwai Pi testnet, wanda shine mutum zai ga coins ɗinsa a ciki. Amma shi wannan Pi testnet ne, wanda shi ma gashi nan ga wajen sending ɗinsa, nan ga wajen receiving. So amma wannan mainnet ɗin nan shine ainihin mainnet, wanda shine coins ɗin da mutum zai iya hada-hada da shi, yayi siyayya kamar yadda aka sani. So kan bidiyon namu ya tsayi sosai.
Bari mu dakata haka. So wannan dai bidiyo daman mun yi shi ne saboda mu nuna wa mutane yadda mutum zai yi migrating ɗin Pi ɗinsa daga normal wannan wajen mining zuwa wajen mainnet wallet. So idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, so muna roƙo ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma ka yi mana liking na wannan bidiyo, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.